Nisful Hayat kashi na 18. Bismillahirrahmanirrahim. Tsotsar lip ɗin dukkansu suka fara kamar za su cinye juna. Dukkan ɗaukan ta yi cak kamar wata baby doll ya faɗa gado da ita tare da zame tawul ɗin jikinta, kasancewa shi kaɗai ne a jikinta don fitowanta daga wanka kenan. Ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta shiga biya wa mijinta buƙatan shi domin tana tsananin ƙaunar abinta. Zaune suke dukkansu kan center carpet. Assignment Aisha take yi wa Amira wadda aka bata a school. Daidai lokacin Adil ya shigo cikin kakinsu na sojojin Coast Guard. Da gudu Amira ta ce, "Oyoyo uncle." Murmushi ya, "Amira na, ana ta assignment ne?" "I." Duban Aisha ya da ta ɗaure fuska, ko kallon shi ba ta yi ba. A hankali ya ƙarasa ya zauna kusa da ita, idon ta na kan book ɗin tana nazari. Leƙa fuskar ta yayi, "Barka da gida, madam." Banza ta yi mai. Biro ɗin hannunta ya amsa da sauri ta miƙe, janyo hannunta yayi ta faɗo jikin shi da sauri. Ajiyan zuciya ya sauke, "Wallahi fushi baya miki kyau ko kaɗan, cutie na." Duban Amira ta yi da ta fara tattara littattafanta za ta koma ɗakinta. Hannunta ya riƙo, "Shikenan na ji, ku shirya sai in kai ku." Kwantar da hankali, kwantar da kanta ta yi akan ƙirjin shi. "Nisaful Hayat ɗina, ka yi haƙuri, ni ma gani ne Kalisa tana zuwa, ka gani ban taɓa zuwa ba, za ta ce ban da kirki, amma tunda baka so na haƙura." Da sauri ya riƙo fuskar ta, ido ya tsira mata kafin a hankali ya saki mata kiss a goshi. "Kyakkyawan matana, you mean everything to me, ina son ki sosai." Murmushi ta yi ta rungume shi, "Love you more, baby boy." Shiryawa suka yi dukkansu har da Amira suka nufi gidan Khalisat, wanda ya haɗu ba ƙarya, don Ashraf ba ƙarami ba ne ko a sojojin. Amira ta yi ta wasa da Ummul Sulaim. Tafiya ya bar su, sai can yamma ya zo ɗaukan su. Sosai Zara ba ta da lafiya, yawan amai, ga kasala, ga zazzaɓi. Hakan ya sa Abid ya kai ta asibiti. Nan doctor ke shaida mai ya yi wa Zara ajiya har na tsawon wata 3, ma'ana tana ɗauke da ciki. Murna gun Abid ba a magana. Nan ya ɗaga waya ya kira Adil ya faɗa musu. Adil da suke kwance nan yake shaidawa Aisha, ita ma murnan ta yi sosai. Girani cewa ta yi a koma da ita gabanta ta raini jikanta, amma sam Abid ya ce a bar shi ya raini abin shi. Zara ta ji daɗi sosai da samun cikin nan da ta yi, don ta ƙosa dama ta ga gudan jininta. Zuwa yanzu cikin Zara ya cika wata 5. Wani extra kulawa yake bata, don yanzu ko aiki baya zuwa, tafiya ma in ya ga zai bata wahala ɗaukan ta yake ta hau bayan shi, don yana matuƙar son unborn baby shi. "Cutie, ni ma ina so ki haifa min baby mai kyau, na ƙosa na miki cikin nan." Dariya Aisha ta yi, a hankali ta raɗa mashi, "Ka ƙara ƙaimi." Baki ya riƙe cike da mamaki. "Kai, lallai yarinya wuyanki ya isa yanka," ya faɗa yana kai hannu zai kamo ta. Da sauri ta tashi ta fara gudu. Bin ta yayi suka fara zagaye falon. Janyo ta yayi da sauri ya matse ta. "Repeat what you say." Bakin shi ya kai wuyanta yana cizon ta. A hankali ta ture shi ta fara yin, "Wayyo Allah, wallahi na gaji sosai, Nisful Hayat ɗina, ka bar ni kaji." Lazy girl kawai. Ai ita ma sister sai da ta dage sannan Allah ya ba su baby, duk da abin rabo ne. Eh, rabo ne mu, rabo ne mu ma namu bai zo ba ne, amma kullum fa zunguri na kake yi, a haka zaka ce min lazy? Haba, ai na fi ka jarumta, kai fa flexing kawai ka sani. Cakulkuli ya fara mata tana bata so. Ɗaukan ta yayi suka yi bedroom yana fara aika mata da saƙo. Ta birkice ta fara maida mai da martani. Cikin Zara ya shiga wata na 9. Dukkan wani abu da kuka san ya kamata har da ƙari, ba abin da ba a yi ba. Sosai mami ta matsa akan Abid ya dawo da Zara gabansu ta haihu, don haihuwan fari ne. Aisha kan kullum magiyanta shine su tafi Najeriya. Ta ƙosa daga yar uwarta, amma ya ce ina, sai Zara ta haihu. Cikin dare marinta ya fara ciwo, da sauri ta tashi ta fara dukan Abid. Da sauri ya buɗe ido, "Firitina, me ya faru?" Marata ta fara nuna mishi tana kuka, ta kasa magana. Da sauri ya tashi ya buɗe wardrobe, doguwar riga ya ɗauko ya zira mata, sakamakon kayan bacci ne kawai a jikinta. Jallabiya ya zira ya ɗauke ta suka yi waje. Zuwa lokacin ciwon ya ƙaru, sai sannu yake zuba mata har suka kai asibiti. Kwana ta tana naƙuda, wanda cikin yardar Allah ta santaro yaranta guda biyu, duk maza. Sojidu Shakur yayyan.
Sajidul shukur yayi yana gode wa Allah bisa wannan kyauta da ya yi mishi. Adil ya fara faɗa mawa, daga nan ya kira su Mami ya faɗa musu, su kuma suka dinga kiran yan uwa kan ka ce mai magana ya yaɗu ko ina. Nan gidajen yaɗa labarai suka ɗauka yaron shugaban ƙasa ya samu ƙaruwan twins. Zara na buɗe ido da Aisha ta fara yin ido huɗu. Rungume ta Aisha ta yi sosai. "Congratulations sister, yaran na matuƙar kama da ya Abid da Adil, kaman ki bani su wallahi." Abid da suke shigowa shi da Adil yayi saurin cewa, Me kwalelanki, ba wanda za a baki." Da sauri Adil ya ce, Mu ma kwana nawa ne za ku ga namu, dan ma Maishatu ta ki ƙara wuta." Ɓoye fuska Aisha ta yi da sauri jikin Zara don kunyan abin da Adil ya ce take ji. Da sauri Adil ya ƙaraso yana faɗin, "Sister, sake man karki ƙara samu, kin san mun sha aiki." Harara Zara ta jefa mishi tana girgiza kai irin na ci wuya ɗin nan, ba zan ƙara ba. Da sauri ya janyo ta jikin shi, "Gaskiya ke jaruma ce Firitina, Allah ya miki albarka, nan da wata 2 ki ƙara ɗaukan wani." Duka ta kai mai a ƙirji da sauri, dariya suka yi dukkansu. Cikin wasa Abid ya ce, "I'm sorry Firitina, ai sai gurin da ya warke nake nufi, buɗe buɗe mu ga yadda yayi." Da sauri Adil ya toshe wa Aisha kunne yana aikawa da Abid da harara. "Bit, kar da ka ɓata min kutina." Kwafa wa ya ce ku zauna gaban mata da miji? Da sauri ya ja hannun Aisha suka yi waje. A ranar Girani da Mami suka ce a maida Zahra gida, amma hakan bata samu ba, don sai washe gari aka bata sallama da kuti yaranta masu kama da Bit da Dil. A Bila aka naɗa sunan yara, inda babban ya ci sunan Abi Abubakar, inda za a dinga kiran shi da Anash, ƙaramin kuma sunan Baffa Abdullahi, za a dinga kiran shi da Yash. An yi suna na gani na faɗa wanda an ci an yi zance. Anya na taɓa gani ko da jin labarin labari ne, bari in dai yi shiru kar na birkita ku. Haka Zara da yaranta suka dinga shige na alfarma. Aisha ma ba a barta a baya ba, 'yan uwansu daga ko ina har na ƙasar waje da na ƙasar Agadez sun halarci sunan Aish da Yash. Haka aka dinga rabon motoci masu tsada da mashina, washing machine da freezers, iPhone Plus, iPhone 13, kai abin sai wanda ya gani. Sojoji ne ta ko'ina wani ɓangare, ba na ƙasar Najeriya kawai ba, har na ƙasashen duniya da dama. Abid ya so ya koma da matar shi, amma Mami ta ce ina, sam ya barta. Zara sai ta yi 40 dan ta ce ya kawo ta ta haihu a yaƙi. Don haka sai ta yi 40. Kaman zai yi kuka ba yadda ya iya, haka nan ya koma bakin aikin shi ya barta a gun su Mami. Satin Aisha 2 ita da Adil da Amira suka koma US. Sun koma ba jimawa Amira ta yi graduation na gama primary school. Party suka haɗa mata sosai don ta fita da first in pound ɗin gidansu. Gidansu ya cika da ƙawayenta na makaranta da yaran abokan aikin Adil. Adil ne ya ce ta zaɓi duk school ɗin da take so a kowane ƙasa yake, boarding school ta ce tana so. Hakan yasa Adil ya sama mata makarantar Code Boarding School US. Babban makaranta ne da ake ji da ita a ƙasar. A lokacin ne ya shirya musu tafiya ƙasa mai tsarki don yin umara, gaba ɗayansu har da Amira suka tafi. A ƙasa mai tsarki ne Aisha ta fara rashin lafiya, bai yi ƙasa a gwiwa ba ya kai ta asibiti. Nan ake shaida mai Aisha na da ciki na tsawon wata 2. Murna gun Adil ba a magana. Aisha kan shagwaɓa take zuba mishi da raki dan ba kaɗan cikin ke bata wahala ba. Dan yanzu ne da laulayi mai ƙarfi. Hakan yasa suna dawowa daga Saudi Arabia suka kai Amira makaranta, shi kuma shi da Aisha suka koma Bauchi don ya samu daman da zai raini bebin shi, ya tarairayi matar shi ba tare da aikin shi ya kawo mishi cikas ba. Abid kam da ƙyar ya samu Mami ta bashi matar shi da ta yi 40, don haka ta matsa mishi ita ba za ta koma Naija ba sai Aisha ta haihu. Hakan yasa suka koma gidansu na Bauchi. Suka koma gidansu na Bauchi. Dukansu har da su Aisha, don haka duk motsin da za su yi suna kusa. Yunish da Anish Suke party ɗin Aisha don tana matuƙar son yara, sai sun dame ta da kuka sannan Adil ke amsan su ya mai da su, don baya son tana aiki komai bata don baya son tana aikin komai kwata-kwata. Duk da cikin na ɗan bata wahala, hakan bai sa ta daina biya mijinta buƙata ba, don wani irin mugun son abin cikin ya zo mata da shi. Sakamakon Zara ita nata cikin ya zo mata da tsanan abu. Wani lokacin da kanta take neman Adil ɗinta, hakan yasa baya fita ko nan da can. Wuni yake kusa da ita, don da abin ya ishe ta za ta faɗa kan shi tana mishi kuka. Shi kam daɗin hakan ma yake ji, don har wani lagwadon daɗi ta ƙara da ta haihu. Hakan yasa baya gajiya gurin zungura mata bura yana kwasan daɗi. Zara kam duk ƙarshen wata sai ta je ta duba su Ummi. Matar ya Shatima ma nan da matar ya Shatima na nan da ciki, haihuwa yau ko gobe. Haka ma matar Faruk. Ansh da Yash sunan sun yi wani mugun girma, ga kyau iya kyau. Tun suna yara Abi ya gina musu babban kamfani da sunansu. Yau cikin ikon Allah Aisha ta tashi da naƙuda, inda a asibiti ta haifi ‘yarta mace kyakkyawa mai matuƙar kama da ita Zara. Ba wanda bai murna ba a Bauchi. A Bauchi aka yi sunan na gani na faɗa, inda aka dinga rabon abubuwa, don wannan karan har gidaje suka dinga rabawa. Yarinya ta ci sunan Girani, wato Asma'u, za a dinga kiranta da Abida. Za a dinga kiranta da Abida. Adil ya sa an kawo Amira don halartar sunan. Bayan suna ya sa aka maida ta, don Girani ta zo gidan ta tare, ta ce ba za su koma US ba sai Aisha ta yi 40, ta tabbatar ta gasu tukunna. Kwanan Aisha 14 jinin haihuwa ya ɗauke, hakan ya sa Adil ya nuna mata ya yi missing ɗinta. Bata wani yi mishi musu ba, ta koma shimfiɗarsa don ta warke garau, don sosai Ummi da Mami suke gyara ta. Ansh ne ke ta tsala ihu, Aisha da take ɗauke da Abida tana bata nono ta ɗan ja tsaki, don yanzu kukan yara ya fara damunta. "Sister, dan Allah ki bashi abin da yake so mana, kin ga da ƙyar muka samu Abida ta yi shiru, yanzu kuma ga Ansh babban banza ya ɗauka. Sister, nono fa yake so na bashi, ni kuma wallahi na gaji da zafi, ga zafi suke min sosai, so nake ma in yaye su. Da me zan ji, da jarabar su ko da ta my soul? Wallahi wallahi ya fiye jaraba, duk shi yasa suke min zafi, ko kunya sister, har ruwan yake tsotsewa." Dariya Aisha ta saki. "Sister kenan, ai abin a jinin su yake, shi ma haka dan uwan shi yake. Jiya fa Abid na kuka amma kirikiri hana ta, Abida na kuka kirikiri hana ta ta sha, sai shi yake ta sha ya tsotsewa, wai ya kusa a yaye ta ta daina sha mai." Murmushi ta tana duban su Yash kafin ta ce, "Nawa Abidan take da zai ce na yaye ta, yarinyar da ko wata 3 bata yi ba? Gara dai ki yi ki yaye su Yash, dan kin ga suna da saurin girma, kuma they are one year yanzu. Muna komawa Minna zan yaye su, dan ma ya Abid ba zai yarda ba, da Ummi zan bari ta yaye min su, ni na ji da jarabar ubansu." Wata maid ce ta shigo, rusunawa ta yi, "I have guest, madam." Shiru Aisha ta yi kafin ta ce mata, Ko maza? Okay, allow them in." Ficewa maid ɗin ta yi, Aisha ta amshi nonon a bakin Abida don ta yi bacci. Zara ne ta ce, "Kina expecting wasu guest ne?" Bata kai da bata amsa ba suka shigo. Gaba ɗayansu ido suka zuba musu baki sake suna kallon cikakku kuma isassun matan da suka amsa sunansu. Dr. Rumana ce sanye cikin rantsatsiyar lace pink, ta yi kyau matuƙa, kallo guda zaka mata ka fahimci naira yayi zaman dirshan a jikinta. Barista Sulaifat kam sanye take cikin doguwar riga abaya brown, ta yi rolling gyalenta. Idonta maƙale da farin tabarau, kana ganin ta kaga cikakkiyar barista wacce ta amsa sunanta. Jamila kam na taɓo ma wata inda yake mata ƙaiƙayi. Sanye take cike cikin holan atamfa wanda daga gani ba 'yar Najeriya bace ba, in baka sani ba ba za ka taɓa cewa sun yi aure ba balle sun haihu. Baki sake Aisha ta miƙe, "Ya salam, first ladies ne yau a gidana." Murmushi suka yi dukkansu suka ƙaraso. Rasa inda za ta saka kanta ta yi saboda murna, nan ta sa men suka shiga jera musu abubuwan ci da na sha. Murmushi Ruma ta yi tana duban Abida, matar Commandos, yarinyar ki kyakkyawa amma bata kai ki ke da sister ɗinki ba. Murmushi Zara ta yi, gaskiya mun ji daɗin ganin ku, dama ina jin labarin ku bakin sister, gaskiya mun yi murna sosai da ganin ku. Murmushi Jabira ta yi, tunda nake a rayuwa ban taɓa jin labarin 'yan uwa irin ku ba, daga ku har mazajen naku, gaskiya rayuwar ku abin sha'awa ce. Dama duk 'yan uwa za su koma kaman ku, da zaman lafiya ya wanzu a duniya. Da fatan mu ma za mu zama 'yan uwan juna kamar yadda mazajen mu suke. Da sauri Aisha ta ce, "We already be strip cloth." Murmushi suka yi, nan suka zauna suka ci abinci. Bayan sun gama, Barista Sulaifa ta ce, dama zuwa muka yi mu ga Anash da Yash da Abida. Mun gode sosai. Ina mazajen naku? Cewan Aisha. Rumana ne ta ce suna tare da Commandos Adil da Lieutenant Abid a guest part.